Dawa ta ɓaci, ƙasurgumin ɗan ta'addar daji Kacalla Harisu ya gamu da ajalinsa. Labarai da muke samu a jiya Laraba 23 ga watan Afrilun shekarar 2025, cikin nasarar Allah ya amshi rayuwar babban ɓarawon daji da ya addabi ƙaramar hukumar Safana da wasu ɓangarorin ƙaramar hukumar Dutsin Ma, Kurfi da ma wani yanki na jihar Zamfara, mai suna Harisu da ke zama a Tsora da Yauni. Harisu shine ya gaji dabar babban ɗan ta'addan nan Usman Modi Modi, kuma shine ya jagoranci harin da aka kai garin Zakka watan da ya wuce, har ya sanadiyar mutuwar jami'in ɗan sanda na Mopol da kisan ɗaruruwan mutanen yankunan da muka ambata a sama. Barayin daji da ke faɗa da dabar Usman Modi Modi, wanda aka fi sani da 'yan Kambari, su ne suka yi nasarar kashe shi, kuma daman a shekarar da ta wuce su ne suka kashe Usman Modi Modi da ke jagorancin ta'addanci a yankin. Shi ma Harisu da manyan yaransa sun kai ma barayin daji da aka fi sani da 'yan Kambari hari a garin Tudun Dole, wanda ya silan mutuwa Harisu da manyan yaransa guda 10. Mutanen garin Zakka suna ta nuna murnarsu da godiya ga Allah da ya amshi addu'arsu, ta yadda ɓarayin dajin suka kashe musu 'yan uwansu, su ma yau barayi 'yan uwansu sun kashe su. Majiyar ta bayyana cewa faɗan ya samo asali ne ta sanadiyar rabon kuɗin fansa da kuma rigimar wanda zai jagoranci wannan yankin da suke gudanar da ta'addancin su. Muna addu'a Allah ya ƙara haɗa su faɗa su yi ta kashe kawunansu. Allah ya zaunar da yankunan mu lafiya, amin. Ku kasance da Dala 360 a koda yaushe domin kawo muku sahihan labarai. Sunana Zahiya Bello Sani nake cewa bisalam.